أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau kuma insha Allahu muna ɗauke da bayani na hanyoyi masu sauƙi waɗanda za a bi domin magance matsaloli na cututtukan da infection yake haifarwa. Matsaloli kamar na gonorrhea ko kuma UTI ko kuma waɗanda suke fama da matsaloli na ciwon mara. Insha Allahu wannan hanyoyi mutum zai iya bin kowanne a ciki domin samun waraka. Hanya ta farko ga waɗanda suke fama da cututtuka na gonorrhea, wanda ake ce da shi baƙin sanyi, waɗanda yake haifar musu da fitar farin ruwa a lokacin da suke fitsari, wanda idan wannan cuta ta yi yawa za ka ga gaba yana fitar da farin ruwan ba ma tare da fitsari za a yi ba, sai ka ga mutum yana leaking. Kai kaɗai za ka duba gabanka sai ka ga farin ruwa yana fita ba ma tare da ka sani ba. Wani sa'ilin sai ka yi fitsari, bayan ka tashi sai fitsarin ya sake dawo maka. Wani sa'ilin za ka je fitsarin sai ka riƙa yi da zafi, farin ruwan yana fita, yana feso da ƙuraje, ko ya riƙa sa ma kana jin ƙaiƙayi a cikin gabanka, ko ka ji kamar ana suka maka wani abu. Haka su ma mata yana fitar musu da farin ruwa mai wari, ko fitar da ƙuraje, ko yawan ƙaiƙayi, ko yawan jin zafi a lokacin al'ada, ko kuma samun matsaloli a lokacin al'ada. Insha Allahu ga hanyar da za a bi domin magance wannan matsala a samu sauƙinta kuma a rabu da ita baki ɗaya. Abubuwan da za a nema su ne kamar haka. Abu na farko, za a samo garin kurkur, turmeric kenan. Abu na biyu, za a samo garin tafarnuwa. Abu na uku, za a samo garin citta. Abu na huɗu shine za a samo garin habbur rashad ko kuma habbatu rashad. Habbur rashad ana samun shi a Islamic chemist. Yanda za a haɗa shi ne, da farko za a samo garin kurkur cokali 4, za a samo garin tafarnuwa cokali 2, za a samo garin citta cokali 2, sannan garin habbur rashad cokali 3. Bayan an samo waɗannan abubuwa, za a gauraye su waje ɗaya, a cakuɗa waje ɗaya, a cakuɗa sosai, sai a riƙa ɗiban, in an tashi haɗa da babban cokali za a haɗa adadin nasu, amma idan an tashi amfani da shi za a riƙa ɗiban ƙaramin cokali, teaspoon, za a ɗebi cikinsa, za a kawo tafasasshen ruwa kofi ɗaya, ƙaramin kofi, sai a zuba wannan haɗi a ciki, sai a rufe a bar shi sai ya yi tsawon minti 5, sannan a sa rariya a tace, a sha wannan haɗi da safe kafin a karya, sannan da daddare bayan an ci abinci kafin a kwanta a sha wannan haɗi. Insha Allah wannan fa'ida tana magance kowane irin nau'i na bacterial infection waɗanda ake ɗauka a yayin saduwa. In Allah ya yarda, in dai kana fama da dangin su gonorrhea ko candida, duk wannan yana magance matsalolin kuma yana wanke mara ya fitar da duk wata matsala da ake tattare da ita. Saboda haka 'yan uwa waɗanda suke fama da wannan matsala su yi ƙoƙari su jarabta wannan fa'ida. Sannan matsala ta biyu, waɗanda suke fama da matsala ta UTI, urinary tract infection, wanda wannan infection ne da ake samun shi a hanyoyin fitsari ko kuma ƙodar mutum, ko kuma hanyar da ta sauko daga fitsari daga ƙodar mutum zuwa bladder shi. Ana samun waɗannan infection a waɗannan gurare, wanda wanda yake ɗauke da wannan matsala zai riƙa fama da zafi a lokacin da ya je fitsari, ko kuma za ka ji fitsari ya matse ka, amma idan ka je sai ka ga kaɗan ne zai fita amma da zafi, ko kuma fitsarin naka ya canza kala, ka ga yana fita wani yalo yalo haka, ko kuma fitsarin naka ya riƙa fita da wari. Sannan idan kana ɗauke da wannan cuta ta infection ta UTI, mutum zai riƙa fama da ciwon baya, musamman ka ji ɓangaren dama ko ɓangaren hagu ya maka ciwo. Sannan yana kawo ciwon ƙugu, Yana jawo hatta ciwon dubura, musamman ɓangaren maza. To idan kana ɗauke da waɗannan alamomi, akwai alamun wannan matsala a tare da kai. Amma hanyar da za ka iya tabbatarwa shine ka ziyarci likita a duk lokacin da ka ji wata matsala, musamman in ta kwana ɗaya ka sha magani, kwana 2, kwana 3 baka samu sauyin ta ba, to kai ƙoƙari ka ga likita a duba ka. In aka tabbatar maka da matsalar da kake fama da ita, za ka iya dawowa sai ka nemi duk wani magani da hankalinka ya fi kwanciya a kai. Amma ina ƙara jan hankali ga 'yan uwa, musamman waɗanda suke bibiyar mu, idan kana jin wata matsala, ka fara ƙoƙari ka je ga likita a tabbatar maka da matsalarka, sannan ka dawo ka yi amfani da magani ɓangaren wannan matsala taka. Kasancewar wasu sai su ji an ce abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, ba tare da ka tabbatar da shi ɗin ba ne, kawai sai ka nemi magani ka haɗa, kana sha, cutarka ba ta raguwa, ƙaruwa take ba tare da ka sani ba, har ta kai wani mataki da za ka ji ana sai an yi kaza, sai an yi kaza. Allah ya tsare. Waɗanda suke fama da wannan matsala ta UTI, abin da za su yi shine hanya ce mai sauƙi. Za su samo ganyen na'ana'a, sannan za su samo lemon tsami. Ganyen na'ana'a da lemon tsami, waɗannan su ne kawo abubuwan da ake buƙata. Aka samo ganyen na'ana'a, ana sai da shi kamar mu dai da muke Kano baya wahala. In ka samo kamar na ₦50, za a raba shi biyu, sai a wanke, a kawo lemon tsami guda biyu, a matsa shi. Bayan an ɓare shi, a matsa ruwan, sannan a sa da ɓawon, a sa ruwa kamar lita 2, a haɗa da wannan na'ana'a a tafasa. Sai ya tafasa sosai, ruwan ya canza kala, sai a sauke. In ya ɗan fara hucewa, sai a tace. Sai mutum ya riƙa shan wannan haɗi kofi ɗaya da safe bayan an ci abinci, sannan a sha kofi ɗaya da yamma bayan an ci abinci. Za a yi wannan na tsawon sati 2. Sannan waɗanda za su yi amfani da wancan na baya da na yi bayani, ana so ya amfani da shi tsawon sati 3 ne. Idan kana da iyali, dole ku sha wancan haɗi tare, ba kai kaɗai za ka sha ba. Kuma ana buƙatar lokacin da za a amfani da shi a jinkirta saduwa har sai bayan an samu sauƙin waɗannan matsaloli. Domin idan kana sha ana saduwa kuma, abin zai zama na wanda nashi ya fi raguwa, in ka sadu da wanda nashi bai ragu sosai ba, sai ka sake komawa gidan jiya. Saboda haka a yi ƙoƙari a haƙura da saduwa har sai an samu sauƙi. Wannan matsala kuma ta UTI, mutum a yi amfani da wannan haɗi tsawon sati 2. Insha Allah waɗannan alamomi da aka ambata, in ka yi amfani da wannan, za ka ga ka rabu da su, za ka dawo kana jin lafiya tamkar yadda kake a baya. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara mana lafiya, marasa lafiyanmu kuma Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo ta fa'ida, zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala